Assalamu alaikum, sunana Ibrahim Jarmai, ga labaran Afirka a taƙaice. Mutane 24 suka rasa rayukansu, wasu da dama suka jikkata sakamakon harin da 'yan Boko Haram suka kai a birnin Maiduguri da ke arewa maso gabashin Najeriya. Sai kuma ƙasar Morocco, inda masu zanga-zanga suka yi bore kan matsalar cin hanci da rashawa da rashin ayyukan yi a Halasina da ke arewacin yankin Rif na ƙasar Morocco. Masu kada ƙuri'a a zaɓen shugaban ƙasa suna shirin neman wanda zai maye gurbin shugaba Joseph Kabila domin kawo ƙarshen mulkin da iyalan gidan Kabila suka daɗe suna yi na tsawon shekaru 20. Sai kuma a Najeriya, inda kamfanin buga littattafai na Okada Books ya ba marubuta wata damar da za su rarraba wa jama'a aikace-aikacen su ba tare da sai sun bi ta hanyar manyan kamfanonin wallafa littattafai ba. Da ƙarshe, sananniyar 'yar tseren wasan motoci ta ƙasar Zimbabwe ta sauya yadda mutane ke kallon 'ya'ya mata a wasannin motsa jiki masu wuya bayan da ta himmatu wajen cimma burinta. Labaran Afirka kenan, sai mu sake dawowa.